Saboda me? Saboda da ana zargin, ana bincike shi ne a yanzu. Saboda haka yanzu Ganduje ba a da hurumin a ce shi mai laifi ne. Amma ai kai ma ka je an yi sulhu da kai da Atiku, kuma Atiku nan ya fi kowa wata laifi akan zargi ake da kuma kuɗin ƙasar nan. To Allah ya kawo mana, ina so a warware mana da ba a san wannan matsala. Domin ba mu gane waye ya fi gaskiya a ciki. Ai haƙuri.
Waye faɗi gaskiya ina?
A wannan ɓangaren an ce, kamar da kamar bayani, dan ne tambaya, kamar da kai bayani cewa Ganduje tunda an same shi ƙoƙoro haka yana an san kuɗi, kuma a shari'a ta musulunci, a shari'a ta musulunci, a gudanar shari'a ba dama a ce za a kama shi da wannan, amma tunda ba sa bin shari'a musulunci, suna bin ra'ayinsu, saboda haka dole za a bi shari'a da abin da suke amfani da shi kotu. In an bi an shari'a da shi kotu zai tabbata lallai shi mai laifi. To sai wani mutum yake cewa a ba dama a faɗi cewa shi ne laifi ne tunda ana cikin bincike. Sannan kuma ya bayani cewa ai kai ma ka je an yi sulhu da kai da Obasanjo, ka je tsakanin an sulhu da Obasanjo da Atiku, kuma da Atiku ɗin nan ya fi kowa laifi a ƙasar nan.
Ɗaya. A Ganduje an same shi da hotuna, an same shi da hotuna yana karɓan rashawa, domin ana cewa ga kamfani kaza ga kuɗin shi, ga kamfani kaza ga kuɗin shi, yana karɓar rashawa. Amma har yanzu alkali bai yanke hukuncin cewa rashawa ce ya karɓa ba har yanzu. Kun san da Ganduje da Kwankwaso suna shiri? Ina tambayar ku, suna shiri? To yau da Ganduje zai kira ni cewa in zo in shirya su in sulhu tare da Kwankwaso, yau gobe na ina Kano don su yi sulhu. Amma ba maganan an kama shi da bribe ba ne. Saboda haka in Obasanjo ya ce in zo da Allah in yi shaidan sulhun shida Atiku, ya wajaba in je. Na ɗaya, in har shi wanda ba musulmi ba ya ce zai yafe mishi, kai musulmin da ake son ka da yafiya kaki, kaga ka ja ba kenan. Sannan shi Atiku kuma duka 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 zargi ake mishi. Ɗan siyasa ɗan uwan shi, shi Obasanjon da ke zargin shi da wayannan abubuwa, yana shugaban ƙasa ya kasa gurfanar da shi kotu. Shi yasa magana ɗan siyasa ce, in ɗan siyasa ya yi zagi ko ya yi habaici ko ya yi koma mai ɗan siyasa ya yi, kada ka ɗauke shi da wani daraja. Domin ɗan siyasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza haddatha kadhaba, wa idza khasama fajara, wa idza wa'ada akhlafa. Duk siffan munafiki yana cikin ɗan siyasa. Kana wa idza atmina kana. Abubuwa huɗu.
Wa in zalla wa sama.
Saboda haka dan ɗan siyasa ya ce wane ya ci kuɗi, magana banza ce, domin ba su da adalcin da ma za a yarda da maganar su. Akwai ɗan siyasa muka je ina wani wa'azi, sai ya tashi wayansu maganganu biyu na ƙoƙarin ɓatanci a gare ni fa, ina ganin shi na ce, to ai baka san kai ɗan siyasa ba ku da adalci. In ɗan siyasa ya magana, to gara karuwa ta yi magana ma an sa da shi, domin ana karɓar fasiki. Saboda haka duk abin da ɗan siyasa faɗa, kan ma ka sa shi mizanin wai adala ma za ka karɓa a kotu don rashin adala ɗinsu. To amma an ɗauko ka da hujja ta zamani, wannan irin hujjojin nan yusta'anatu biha a kotu, a ko na musulunci, qara'in ne, qarina ba ita ce hujja ba, qarina ce wadda za a sake bincike, a sake kuma tabbatarwa. Da mutum biyu adilai biyu suka zo suka ce Ganduje ya karɓi bribe a hannunmu, suka rantse da Allah, za mu yi hukuncin bribe don adalcinsu. Kasan cifa wayannan da suka ba da bribe sun ce muna a shirye muke mu zo mu ba da shaida. Ga hoton, ana iya clone a sa mutum a Abun nan me yake da suna Photoshop, yana magana ana ji kamar shi, amma har yanzu ba su iya mutum na motsi yana ɗaga babban riga yana sa dala, ba iya ba, sai dai a gan shi tsaye haka yana magana, bakin shi yana yi daidai da magana, amma har yanzu ba iya gashi gashi surar shi ba. Saboda haka sun iya gane, wanda suka san ilimin wannan abu sun iya gane na gaskiya da na ƙarya. To wanda suka gane, wanda suka san wannan, sun ba da shaidan na gaskiya ne. To hukuma ta ce wanda ya ga rashawa da cin hanci ya zo, za a ma ba shi wani kaso na cikin kuɗin nan. Sai gashi wannan ya faɗi wannan abun yana tsoron maran shi, yana tsoron za a kama shi, yana tsoron za a kashe shi. Maimakon hukuma ma ta riƙe shi ta bashi tsaro, a ce ƙaro fito da sauran hujjojin don mu nuna muna yaƙi da rashawa da gaske. A'a, sai ƙoƙarin karewa. Aka kai shi kotu kuma kada ka fitar da sauran hujjojin, maimakon ma a ce wa yake da hujja ya zo ya rantse domin a yi maganin wannan rashawa. A'a, aka kai kotu, wai har kotu alkali ya ba da cewa wai kada ya fitar da saura, kuma an sa shari'a zuwa ajali musamman. Alhali wannan duk abun tsige shi ya isa. Umar bin Khattab aka kawo ƙaran Abu Huraira daga Bahrain, yana gwamna, cewa ya arziki, alhali shi tijara yake yi. Daga jin labari ya zo ya ce an tsige ka, tsige shi. Aka yi bincike, da aka yi bincike aka gane cewa kuɗin shi ne na halal na tijarar shi. Sai Umar ya ce to ga kuɗin da aka karɓa ma a hannunka, kuma zan mayar da kai gwamna. Ya ce a'a, riƙe gwamnan kan bana so. Ha, to ya samu hanyar business, ba sai ta business ya huta da. To babu da Umar, amma muna da majalisa, majalisar nan musulmai 100%. Abun farko da ya kamata su yi in suna tsoron Allah, inda gaske ne suke kama mutane suna rashawa, abun da ya kamata su tsige shi don ya buɗe a kai shi kotu, ko bara'a ko kome a kama shi, don a nuna da gaske ake yaƙi da rashawan. Amma haka sai ɓoye ɓoye ɓoye, har ma fatin da ke cewa tana yaƙin corruption kuma ta saka shi shine ɗan takara na wannan. Ina jira in ga mutanen Kano, shin da gaske ne mutanen alheri ne ko kuma sharri suke da shi? Bari mu gani in za su zaɓe shi. Addini da ya zama yaudarar mutane. Wannan test ne ga mutanen Kano gaba ɗaya. In majalisa ba ta yi ba, to mutanen Kano mu ga yadda za su yi, mu ga su zaɓe shi. In ba haka ba, yaudara da addini ake yi, cutar mutane ake yi. Bribe daban yake. Ni wanda nake magana, tun da gwamnatin ta zo da hayaniyan corruption, na ciki ajiye corruption a gefe. Sai suka ce mun duk abin da aka yi corruption fighting back. If you fight corruption, wai suka ce corruption ne will fight back ko? To wai in corruption yayi fighting back kuma sai zo sai corruption is fighting back. Kai ka ce fa in kai fighting corruption, corruption will fight back ko? To in yana fighting back kuma me yasa kake kukan corruption is fighting back? Baka san zai fighting back baka fara? Corruption da ake da shi kamar mahaukacin doki ne, lallaba shi za ka yi har sai ka danne shi. Kamar mahaukaci ne da wuka, za ka lallaba shi ne har sai ka me ƙwace wuka. Ba wai mahaukaci da wuka kai ma ka zo da wuka ba. To in ya taba maka za ka ce kuma mahaukaci ya taba min wuka? Kun fahimta? Abi da wa hankali da basira. Saboda haka wayannan da suke son wulakantawa suke kama ba su da hurumi, ba su da haƙƙi. Wanda suke da hurumi suke da haƙƙi kuma sun bashi. Shi ne muke magana. Sannan kuma wani abu, ba ƙaramin rusa addininmu suke yi ba. Mun tashi ƙasan nan Najeriya kaɗai ba mai gaskiya sai mu musulmi. Ni da kaina a masallacin nan Na ce a ƙasan nan mu musulmi mun fi sauran gaskiya. In ka ji mai yaƙi da rashawa ko wani abu, za ka ga musulmi ne. Har na ba da misali da 'Yar'Adua, wannan Murtala da sauransu. Muke kamanta gaskiya, na ba da wannan misali. Har 'yan Sahara Reporters suka zo suna interview da ni, ya nike cewa 'yan arewa suke da gaskiya, 'yan arewa suke da gaskiya. Abin da nake nuna maka, irin wannan a gwamnatin da ta zo tana yaƙi da corruption, ta fito irin wannan abin ya fito a Kano, wurin da musulmi 100%. Sannan a gaban sunan da muke nuna muna da gaskiya, dukkansu sun ga bamu da gaskiyar. A baki take, sun rena mu. Maimakon mu zama su haske, sai muka ƙara durmiyar da su. Ashe addinin naku bai canja ku da komai. Me aka cuta yanzu ba addini ba? To fitowa a yi faɗa game da Ganduje, shi fitowa a yi faɗan ya zama addini. Fitowa a yi faɗa da shi ya zama addini don kare mutuncin addini. Fitowa a taimaki Obasanjo ya zama addini don nuna shi ma addinin musulunci addinin afuwa ne, addinin yafewa ne. Shi Gandujen nan da ya zo ya kawo ya almubazzaranci da kuɗi, ɗiyar shi ta fito ta yi duka fasikancin da aka sani, na yi shiru? Ashe kun ga kenan musuluncin nake dubawa. Musuluncin nake dubawa. Amma ga wani musulmi wanda na san shi da alheri cikin masallatai, cikin islamiyyat, yana taimako, bawan Allah, aka zo tuhuma fa kawai ake yi tuhuma, aka ɗauko shi da hoto da wulakanci, wanda ke shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taqilu zawil hay'at anzilu nas manazilahum. Tuhuma aka zo aka sa shi da abu dan a wulaƙanta shi. To ba shi ake wulakantawa, musulunci ake wulakantawa. Suna so su wulaƙanta musulunci, sai Allah ya fitar musu da shi don Allah ya nuna ba musulunci suke yi ba, ba tsafta suke yi ba. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Su kuma malaman na musu faɗa ne, in za mu yi ma shugaban ƙasa mai mulki da soja faɗa, ko ya wuce mai faɗa? A yi wa gwamna, a yi ma minista. Waji cancanta a mai faɗa in yana yin abin da zai keta mutuncin musulunci? Malami. Ba su ganin sunnan nan da suke karewa? Sunna irin wannan ta'asa gaba ɗaya wadda yake bai kamata a ce su ne za su zo suna nuna cewa wannan ba komai. Su ya kamata su faɗa. Amma a tambaya, lokacin da gwamna ya zo ya nuna fasikanci, domin an ce annas aladini mulukihim, lokacin da ya yi wannan ta'asa na almubazzaranci, yaran shi suka fito suka yi wannan abu, su malaman sun mai faɗa? Ba kuma yi faɗa ba da yake barna. Sannan ya zo ya wata ta'asa kuma ku zo kuna kare shi. To aina sunna da muke kira gare ta? Ina sunna? Saboda haka su tuban ma Allah, su tuban ma Allah, shi kuma yayi abin da ya dace, ya sauka ko assembly su tsige shi, ko mu jira mutanen Kano mu gani da gaske ne kuke addinin nan ko ku ƙarya ne da yaudara. Ku cire shi ku sa wani, domin wannan kunyan zai bi ku har generation. Allah shi da mu.
Kira sallah, kira sallah, kira sallah.